Ana ma cikin yaƙi ya so ya ce masa Allah ya ce ya baka zaɓi, ko ka sake su su biya wani abu ko ka kashe su. To a ƙarshe kuma ya ɗauki ra'ayin Sayyidina Abubakar na cewa su biya wani abu. Kuma ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'minina ra'ufur rahim, shi mai tausayi ne, mai jin kai ne, mai karamci ne, mai kullum shi ya fi so a shirya bisa a kashe mutum, ko ba haka ba? Saboda haka ai da ba da don ya ɗauki wanda ya ga dama a zaɓin da aka bashi, ba za a ce wani abu mara nasi ba. Zaɓin da aka bashi shine nasi ɗin.
ولا دليل من نفسه.
Ko a ce ba wani dalili na nasi.
ولا جعل الأمر فيه إليه.
Ko a ce a ba a bashi daman yayi hakan ba, shine la ila al'amru fihi ilai, ba a ba ce an fawwala mashi al'amarin duk wanda ya ɗauka yayi ba.
وقد نزهه الله تعالى عن ذلك.
Allah ya tsarkake manzo Allah ga barin wani laifi a cikin wannan.
وقال القاضي بكر بن علاء.
Alƙali Bakr ibn al-Ala ya ce.
نعم، أخبر الله تعالى نبيه في هذه الآية.
Akan wannan aya dai na ma kana nabi a nan ya kula lahu asratu, Allah ya ba manzon Allah ya bashi wato zaɓi a cikin wannan aya.
نعم، أن تاويله وافق ما كتبه له من إهلال الغنائم.
Alhamdulillah, ai ma abin da manzon Allah ya zaɓa cewa su fanshi kansu shine abin da ke rubuce a cikin lauhul mahfuz. Ko da yake kaji manzon Allah ya gaya mana cewa da Allah zai saukar da azu amsaliha, sai ce ya Allah ina roƙo ka ƙara ma al'umma na in aka ba su da wannan, tare da cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. In mummuna kai za a baka rubutun ka ɗaya kana tsafi ko duka ko cuta ko ha'inci wani abu mara kyau, zunubi ɗaya za a rubuta maka. In kai mai kyau kuma a ninka ma.